Mutum da kuɗi ya fiye ta aure. Wasu ta kawo takardar digiri bayan sun yi mata hanya haɗe. Me amfanin takardar digiri da ta kuma mazinaciya? Me amfanin digiri? Da ya zama mazinaciya gara a ce ba ta iya A zuwa Z, ba ta iya 1 zuwa 10, amma ba zina take yi. Wannan ya fi shi za a tambaye ta ranar kiyama da kai da ita. Ba mai tambayar ta takardar boko. Ka gani, kara auren bai hana ka. Wani na da sha'awa da kaga kaza ya faɗi ko ka ga alamu ya je ya doma ta. Na yi ganin miliyan 10 kai ma ɗan aure ma. Ya aure ki ce wa da karatu. Ke ma kaza ya shike. Kawo wanda kike so sai mu gani yana da addini da ɗabi'u na gari, su ne qualities ɗin da Annabi ya ce. Shike, kana da ra'ayin boko ka ga shi surukin ka. Gashi gashi tare kaza muna son kaza, ce to shi bai da wannan abun. Shike, ka yi kayan kaza ta koyi ɗinkin tela da Allah ka miya mata aure, ta koyi sana'o'i. Ta wannan sata, ta iya man shafi, ta iya man wankin kai, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya kaza, ta iya kitso, ta iya lalle, ta iya menene ka gani. Ko mai digirin da ka aiki state government mai jiran 50,000 ga wata sai ta ci bashin wurinta. To ina gaba ɗaya mun rikice, duk mun juye, kuma shine manufar turawa yin haka. Shine manufar. Kowa rikice yake. Ya yi mai aure da kuɗi. To da ya gaya ma annabi ga abin da ke faruwa, annabi sai kira shi, ce Abdullahi ɗan Amru ɗan As, ya ce na'am, ce a bani labarin kaza kaza kaza, ce haka ne, ce a haka ne mun gaskiya ne. Ban kwana ko kullum azumi ne kuma wanda ke da mata ta yi. Ce a to me ya faru? Ce matan aljanna nan da kake gaya mana hankali na ne yana can su nake gani. Ya ce to Abdullahi, idanunka suna da haƙƙi gare ka, jikinka na da haƙƙi, Allah na da haƙƙi akan ka, iyalinka ma suna da haƙƙi. Don haka kowane mai haƙƙi ka bashi haƙƙi. Azumi ya ce a daina, annabi ya ce a daina azumi. Magana azumi kullum ya ce babu shi, ba azumi kullum kamar watan Ramadan ce ko yi haka nan ba a yi, ga abin da ake yi. Ya ce kowane wata ka yi azumin kwana ko ya ce manzo Allah ina da ƙarfi da dama wadda ina yin abin da ya haka. Annabi shiru. Na iya yin kaza. Annabi ya sake abin gane ce ina haka dai sun kai ta har an ka kai mafificin azumi, ya ce to mafificin azumin nafila shine azumin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. In yayi yau gobe ya ci, in yayi yau gobe ya ci. Ya ce manzo Allah ina iya yin abin da ke an ce kai azumi yau gobe ka ce kai, sai ya ce yana yi, kaga dai za a koma gidan jiya kullum azumin zai yi. Annabi ce babu wani azumi sama ba, babu shi. To sannan Abdullahi bin Amr as ya tsaya nan, yayi yau gobe ya ci, yayi yau gobe ya ci, yayi yau gobe ya ci. To shi din.